Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin A Sanadin Mijina wanda Hanifa Shamaki ta wallafa. Fawaz ne ya shigo ɗakin yana mitarsa, faɗi yake, "Wallahi mom, gaskiyar daɗi ne. Duk ke ce kike shagwaba wannan gabjejen saurayin, ta yaya zai sanya girma bayan hatta shirinsa sai kin taimaka masa?" Ya faɗa yana nufar wayoyin Safwan ɗin don ya kwashe su su fita, don tun ɗazu komai ya kammala amma shi ya ƙi fitowa. Kallonsa Safwan ya yi tare da faɗin, "Na ga dai momi na ce ba ta wani ba. Dan na kula kai da daɗi kishi na kuke yi." Murmushi momi ta yi tare da faɗin, "Share su kaji, duk sa isa gama. Dole ne na kula da shi kafin na sama masa wadda za ta kula min da shi. Balle ma insha Allah na sama masa. Fatan dai Allah ya sanya albarka." Amin, Fawaz ya faɗa tare da satar kallon mutumin nasa wanda ya yi baƙiƙirin da rai jin zancen momin tasa na ƙarshe. Haka dai suka fito, ko da suka sako falon damƙam yake da mutane, ‘yan uwa maza da mata, kowa ka kalla yana cikin shiga ta alfarma. Dan ankon wani haɗaɗɗen leshi suka yi, kowace riƙe da babbar waya a hannunta. Suna ganin sa suka fara haske su da kamara har suka fita. Wasu zaratan motoci ne sun fi 30 bayan an shimfiɗa masa kafet ɗinsa, wanda a duniya ya tsani wannan al'adar, sai dai babu yanda ya iya. Wata danƙariyar mota Fawaz ya buɗe masa don tun ɗazu ya kammala kai abokanansa, sai kaɗan daga ciki ne suka rage. Haka motocin suka fara fita ɗaya bayan ɗaya. Wata motar ma mutum biyu ne kawai a cikinta. Wannan birthday ɗin sai dai mu ce bigi sai bigi, don ba kowa ke samun damar shiga gurin wannan taro ba. Don jami'an tsaro ne ta ko'ina. Sai kana da katin gayyata sannan za ka samu damar shiga wurin taron. Da misalin ƙarfe 12 ya silale ya fito daga gurin taron, don a cewarsa ya gaji da yawan gaisawar da yake yi da mutane. Gaba ɗayansu duk bai san su ba, sai dai cikin karamci yake gaisawar da su. Motar da suka zo da ita ya nufa tare da buɗe ta ya shiga, sai dai abin da ya gani ne ya yi matuƙar razana shi. Cikin ɗan firgici da mamaki yake kallon cikin motar. Fawaz ne da kwalaben giya a hannunsa, yana ganin Yarima Safwan ya shiga ruɗu, kasancewar giyar mai tsada ce ba ta bugarwa ba ce. Don sai ka kula sosai zaka gano cewa tana masa caji. A ɗan tsorace yake kallon Safwan don ya tabbatar cewa ya hana shi wannan banzan shaye-shayen, kuma a kullum Fawaz faɗa masa yake cewar shi fa ya daina shaye-shaye. To sai kuma ga ya kama shi dumu-dumu. Duk da dai ya ɗan rage ba kamar da ba, don a yanzu sai idan yana cikin damuwa sannan yake shanta. Yanzu ma da ya sha, ɓacin rai ne ya janyo hakan da kuma damuwa. Ya ce, "Sir, please, wallahi tun da ka hana na daina, wannan ma ina cikin damuwa ne shi yasa na ɗan korata." Ya faɗa tare da wurgi da bottle ɗin, ya jingina jikin kujerar motar tare limshe idanuwansa. Dan a hankali yake jin tana ɗan shigarsa. Cikin sanyin jiki Safwan ya shiga cikin motar ya zauna. Shiru kamar ba zai kula Fawaz ɗin ba. Shi kuwa Fawaz addu'a yake yi Allah ya sa ya kula shi, ko da faɗa ne ya yi masa, domin kuwa baya son wannan shirin nasa. Kamar daga sama ya ji saukar muryarsa yana faɗin, "Please Fawaz, wace irin damuwa ce wadda har ka bari ta kai ka ga komawa ga saɓon Allah? Shin akwai wata damuwa da ta gagara Allah ne, Fawaz? To ka sani a ranar alkiyama babu ruwan Allah akan cewar kana cikin damuwa ne yasa kake saba masa. Sannan ka sani shan giya bayan haramcinta tana da illoli a jikin ɗan adam, domin kuwa illarta ya fi amfaninta yawa. So please, bana so na sake ganin irin wannan. Idan kuwa na sake gani to za mu samu matsala da kai, ka fi kowa sanin halina." Yarima Safwan ya faɗa tare da amsa kiran wayarsa, wanda gaba ɗaya da Turanci yake maganar, dan dai shi bai cika yin Hausa ba. Bayan ya gama wayar ne ya kalli Fawaz ya ce, "To yanzu ma da ka je ka yi mankas ɗin, waye zai sallami bakin namu? Dan dai ka san ba zan barka ka fita a haka ba ko? Sannan ni kuma ba zan sake komawa ciki ba." Kallon sa Fawaz ya yi da murmushi a fuskar sa ya ce, "Haba dai sa, ni yanzu akwai giyar da za ta iya bugar da ni? Ai mai tsada ce, ba ta komai." Cikin wani sabon mamakin Safwan yake kallon sa tare da faɗin, "Ashe kenan kana shan abarka ba tare da sani na ba. To ka sani dai idan ni bana ganin ka, Allah yana ganin ka, don haka ka kiyaye." Fita Fawaz yayi tare da faɗin, "Insha Allahu na daina oga, ka taya ni da addu'a." Kallonsa Safwan yayi tare da faɗin, "Ba za ka faɗa min damuwar taka ba kenan?" Murmushi Fawaz yayi wanda ke riƙe da murfin motar ya ce, "Please sir, zan faɗa maka amma ba yanzu ba." Shi dai Safwan bai sake kula shi ba. Ganin haka Fawaz ya sa ya rufe ƙofar motar dan ya san ogan nasa ya gudo wa hayaniyar ciki ne. A haka ma ya ga ƙoƙarinsa dan a wannan birthday ɗin ya yi abin ƙwarai, ko dan ganin manyan mutanen da suka halarci gurin ne oho, sannan har daɗi ya zo da tasa tawagar. Yana ganin shigewar Fawaz ya ja motarsa ya bar gurin. Duk da security da Suka ɗan bi motar suna magiyar ya tsaya kar ya fita shi shi kaɗai. Amma ko kula su bai yi ba, ya bar katafaren gurin taron wanda ke shaƙe da manyan motoci na alfarma. Haka dai wasu daga cikin jami'an tsaronsa suka shiga wasu motoci suka bi bayansa. Don wannan tsaron nasa ba wai na iyayensa kaɗai ba ne, har ta ƙungiyar da ta siye shi wanda yake buga mata ƙwallo a yanzu, wanda a da ƙungiyar tauraron ta yayi ƙasa. Wannan yasa suka tatake duk wata kadarar su suka siye Safwan da maƙudan kuɗaɗe. Hospital ɗinsa ya nufa wanda tuni ya yi waya da su don tun jiya ya sanar da cewa yau zai samu shigowa. Don haka asibitin ya kasance makil da mutane kama daga birane da ƙauyuka, kai har 'yan wasu ƙasashen ba a bar su a baya ba don samun ganinsa a arha irin haka sa'a ce. Ma'aikatan asibitin suna ganin wannan motar suka gane shi ne ya iso, kasancewar duka wata motarsa to lambar ta Yarima Safwan ce. Sai dai sun yi mamakin ganinsa babu tsaro. Dr. Jibrin da Dr. Luku kuwa dama sun san halin ogan nasu, kusan su su 10 suka nufo shi tare take masa baya har zuwa ofis ɗinsa. Wow, masha Allah, da ganin wannan ofis ɗin, domin kuwa komai na ofis ɗin special ne, sai tashin ƙamshi ofis ɗin yake yi. Bayan ya zauna ne suka fara nuna masa files ɗin patient ɗin nasa waɗanda ke da buƙatar ganin sa emergency, don haka bai tsaya ɓata lokaci ba ya fara duba su ta hanyar kiran sunan dukkan wanda Allah ya sa yana da rabo, idan ya ji sunansa sai ya shigo. Sosai yake aikinsa cikin nutsuwa, kasancewarsa komai nasa a nutse yake yin sa. Wata budurwa ce ta shigo ofis ɗin, kallo ɗaya zaka yi mata ka gano cewa san bata ma san mecece damuwa ba a rayuwa, kai bata ma yi kama da maras lafiya ba. Zama ta yi akan kujerar da wani patient ke zaune. Bayan ta gama bin ofis ɗin da kallo tare da yaba tsaruwarsa, tambayoyi ya fara yi mata wanda gaba ɗaya hankalinsa na kan system ɗinsa. Lokaci-lokaci yana danne-danne da ita. Jin shiru bata bashi amsa ba yasa ya ɗan ɗago cike da mamakin mai yasa ta yi shiru. Ganin gaba ɗaya hankalinta yana gurinsa kuma ga dukkan alamu ta yi nisa a cikin tunani. Hakan yasa ya ɗan ƙwanƙwasa tebul ɗin, ganin bata ma san yana yi ba yasa cikin zafinsa ya ɗan daki tebul ɗin tare da faɗin, "Me ke faruwa ne?" Firgigit ta yi domin gaba ɗaya ta lula duniyar tunani. Shin ta yaya za ta samu wannan haɗaɗɗen gayan ya kula ta ta yadda zai zama mallakinta gaba ɗaya? Ga dai dama ta zo gare ta ta hanyar ganinsa, don ta ɗauki tsawon watanni tana son ganinsa, sai dai abin ya faskara. To yanzu kuma gashi a gabanta, kallon kyawunsa ne ya hana ta aikata komai. Cikin sauri ta ce, "Sorry sir, ban ji me kace ba, please." "Okay, get out," ta ji ya faɗa cikin tsawa. Dan a cewarsa lafiyar ta ƙalau, shi kam yana da abin yi. Cikin rashin damuwa da korar da ya mata ta ce, "Please Yarima, na san cewa baka san ko ni wace ce ba, shi yasa kake korata. So ni sunana Farida Usman Dabai. Mahaifina shine mataimakin shugaban ƙasa mai ci a yanzu. Ni yar gata ce gaba da baya. Ina da wani ɓoyayyen buri na son auren shahararren mutum wanda duniya ta san shi. Sannan ina da ra'ayi akan kalar mijin da nake so na aura. A tunanina kaf Najeriya babu kalar namijin da zan so balle har na aure shi, domin kuwa na iya dubawa ta ban gan shi ba. Sai dai abin mamaki, ganin ka na farko na gano cewa kai ne daidai kalar mijin da nake burin samu a rayuwata. Ina son ka Yarima Safwan, kuma bana jin akwai wani abu wanda zai sa na janye soyayyarka a zuciyata. Ina neman alfarma a gare ka Safwan, ka so ni kamar yadda nake son ka, kuma ka sani ban taɓa neman wata alfarma a rayuwata ba. Wannan ma na san cewa amanar masoyana ita ce ke ɗawainiya da ni." Ta kai ƙarshen zancen nata, hawaye na gangarowa a gefen kumatunta. Shi dai Safwan shiru yayi yana sauraron wannan almara, domin kuwa mamaki ne tab a ransa ta yanda ya ji yarinyar ta zage sai kuka take yi tare da ci gaba da yi masa magiya. Duk da bai kalle ta ba, ya san har a zuciyarta take kukan, to amma shi fa har zuwa yanzu bai yarda cewa so gaskiya ba ne. Kawai dai yana kallon hakan a matsayin wani shirme wanda mutane kan ɗora zukatansu har ta kai su ga sanya zuciyar tasu a damuwa. Jin ta yi shiru da magiyar da take yi masa ya sa ya ɗan ɗago kai ya kalle ta. Ɗan taɓe bakinsa ya yi tamkar ya ga wani abin ƙyama. Cikin yanayin maganarsa wanda mutane suke cewa kamar an yi masa dole ya ce, "So please, kin gama wasan kwaikwayon naki, ina da aikin yi, ki fita daga ofis ɗina." Cikin jin zafin kalamansa ta miƙe tsaye tare da buga tebur ɗin da ke gabansa ta ce, "Ka sani ni na fi ƙarfin wulaƙantarwar kowa a faɗin Najeriya gaba ɗaya, kuma wallahi sai na aure ka domin kai ne cikar burina." Ta faɗa tare da fusgar wata 'yar handbag ɗinta ta fice daga ofis ɗin. Zuciyarta sai zugi take mata don tunda take ba a taɓa wulaƙanta ta kamar yau ba. Ita take wulaƙanta kowa, amma gashi so ya ja ana korar ta tamkar wata mabaraciya. Tana fita da ɗan gudunta ta nufi motarta, tare direban ta ya buɗe mata motar don tsoron kada ya yi kuskure ta juye haushin a kansa. Cikin rashin sa'a handbag ɗin da ta miƙa wa direban ta ta faɗi, da sauri ya duka ya ɗauki handbag ɗin tare da faɗin, "Ki yi haƙuri hajiya." Ai kafin ya rufe baki ta wanka masa mari tare jan wani dogon tsaki ta shige motarta. Babu yanda ya iya.
Da sauri ya zagaya ya shiga motar, ya ja motar suka bar gurin. Suna isa tafkeken gate ɗin gidansu, mai gadi ya buɗe musu ƙofar. Tun kafin ya gama parking, ta buɗe murfin motar ta fito da gudu ta nufi falon gidan. Tana shiga ta fara watsi da dukkan wani abu da ta ci karo da shi. Masu aiki dai kowace ta yi cirko-cirko suna kallon ikon Allah, don kowace addu'a take yi kada a gama a dawo kanta. Cikin sauri mahaifiyarta ta ƙara sakowa daga sama. Sosai take ƙoƙarin hana ‘'yarta ta aika aikar take aikatawa, amma abin ya faskara. Ganin haka yasa ta wanka mata wani zazzafan mari. Tuni zafin wannan mari ya dawo da Farida a duniyar masu nutsuwa. Kuka ta fashe da shi tare da dafe kumatun nata. Dadi da ke sakowa daga sama tuni ya ga irin marin da mahaifiyar Farida ta wanka mata. Ƙarasowa tsakiyar falon yayi tare da faɗin, daga lokacin da hannunki ya sake sauka a saman jikin yarinyar nan, to wallahi ki sani ni kuma sai kin bar min gidana, shashashar uwa kawai. Yanzu ke idan ba kin zama shashashar uwa ba, kin ga yarki ta dawo cikin irin wannan damuwar, me ya kamata ki yi? Ba sai ki janyo ta a jikinki ba? Ki ji mecece damuwarta? Idan kika ji damuwar tata sai mu san yadda za mu yi mata maganinta, domin kuwa a duniya babu wata damuwar da zan bari ta yi wa zuciyar 'yata illa. Amma kin zo sai faman kwashe yarinya kike yi da marika, tamkar kin samu jaka. To daga yau na hana dukanta a gidan nan. Jin yadda daɗin nata ya rufe mahaifiyar tata da masifa ya sa da gudu ta nufi bedroom ɗinta. Dadi kuwa bin bayan 'yar tasa yayi don jin mecece matsalarta. Ita dai Hajiya Maryam shiru ta yi da addu'ar Allah ya kawo ran da za su gane cewa ba komai ne kuɗi kan siya ma ɗan adam ba. Farida Usman Dabai, kamar yadda ta faɗa, sunan mahaifinta kenan Usman Dabai. Yaransa biyu, mace da namiji. Daga baya Allah ya yi wa namijin rasuwa. Tun daga lokacin Alhaji Usman ya ɗora soyayyarsa gaba ɗaya akan Farida. Wannan ne yasa babu abin da take nema ta rasa a rayuwarta. Mahaifinta ya faɗa mata cewar dukkan abin da take so a rayuwarta to ta sanar da shi, shi kuma zai sanya ƙarfin mulki da ta dukiya don ganin samuwar farin cikin nata. Wannan yasa Farida ba ta da fargabar komai a rayuwa. Ba ta raga wa kowa, hatta da ma'aikatan gidansu, don kusan babu wanda bai da tabanta a jikinsa, musamman mata, don har mazan bata bari ba, sosai suke jin tsoronta. Wani ɗan siririn tsaki Safwan ya ja, ganin hayaniyar yarinyar nan ya sanya masa ciwon kai, a take dafe kansa, tare ɗan kwantar da jikinsa a saman kujera, wacce ke juyi da mutum a duk lokacin da ya so. Fawaz ne ya shigo ofis ɗin cikin mamakin ganin yadda waccan yarinyar ta fito daga ofis ɗin cikin fushi. Dan isowarsa kenan, ya zo ya sanar da shi zuwan wasu manyan baƙi ne da ƙasar Indiya. Baƙin sun so ya bar shi har ya taso daga ofis ɗin, amma ya ce a'a, su bari dai ya je ya taho da shi, don ya san halin abokin nasa. A yadda ya san cewar akwai mutane a gidan, da ƙyar ya dawo da wuri. Kallon Safwan ɗin yake yi cikin kulawa ya ce, "Please Yarima, me ke faruwa? Na ga wata ta fita cikin fushi, kai kuma na shigo na ga ka dafe kai. Fatan dai ba hayaniya ta yi maka ba." Jin shiru Safwan bai yi magana ba, yasa ya fita. Can sai gashi ya shigo tare da wasu daga cikin likitocin. Jin shigowarsu yasa Safwan ya buɗe fuskarsa daga limshe sin da ya yi, ya kalli Dr. Yusuf ya ce, "Please, idan za ku ba patient damar zuwa gare ni, ku tabbatar cewa mara lafiya ne da gaske. Fatan kun gane abin da nake nufi." "Yes sir," suka furta gaba ɗayansu. Daga haka ya tashi ya nufi hanyar wani ɗan bedroom da ke cikin ofis ɗin. Da sauri Fawaz ya sha gabansa tare da faɗin, "Please, ka fayi baƙi ne, shi yasa ma ka ga na zo don tafiya da kai, kuma na ga kana shirin tafiya ɗakin hutawarka." Ɗan tsaki ya ja tare da shirin kaucewa Fawaz ɗin don ya yi tafiyarsa, sai dai Fawaz ɗin ya sake tare gabansa. Ganin haka yasa ya ce, "Wai su wane ne suka zo wanda har kake son takura ni a kansu?" Murmushi Fawaz ya yi ganin dole sai da ya saka shi yin magana ya ce, "Salman ne shi da Bije." Dan zaro idanu Safwan ya yi da mamaki a fuskarsa ya ce, "Amma waye ya sanar da su birthday ɗina?" Fawaz ya ce, "Haba dai sa, ai birthday ɗinka babu ƙasar da sanarwarta bata leƙa ba. Ka je, ina nan zuwa," ya faɗa tare da shigewa haɗaɗɗen bedroom ɗin nasa. Shi dai Fawaz ba yadda ya iya, dole ya ƙyale shi. Dan sam ya manta ne ma ya faɗa masa gaskiya, da ce masa kawai yayi momi tana kiransa, dole ya san zai biyo shi. Fita ofis ɗin yayi yana ɗan gunaguninsa, dan shi dai Fawaz bai iya yarfa ba. Amma shi abokin nasa ya kula ya kware ta wannan fannin. Amma idan ba yarfa mutum ba, a zo murnar birthday ɗinka tun daga wata ƙasar, amma ka ce sai ka yi bacci ka farka sannan za ka kula su. Ɗan tsaki Fawaz ya ja. Duk da dai a hakan ma abokin nasa yau ya yi ƙoƙari, tare da shigewarsa mota ya ja tare da wani irin gudu ya bar ofis ɗin. Shi kuwa Safwan yana shiga haɗaɗɗen ɗakin nasa na hutu ya nufi bedroom ɗinsa. Buɗe side drawer ya yi ya ɗauko wasu tablet, kai tsaye wani ɗan ƙaramin firij ya nufa, ya ɗauko ruwa a cikin wata gora, sannan ya watsa tablet ɗin ya kora da ruwa. Sosai yake yamutsa fuskarsa, domin kuwa sam Safwan baya son magani a yanzu ma don an san ciwon kai ne.
Dan a da sai su Daddy sun tsare shi sannan yake shan magani. Kwanciyarsa ya yi a saman gadon, tuni wani daddaɗan barci ya awon gaba da shi. A gida kuwa, bayan kammaluwar komai, nan aka ajiye maganar su Daddy za su tafi nema wa Safwan auren Badra, wanda ya sa Badra take ji tamkar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, don tabbas mafarkinta yana gab da zama gaskiya. Wani irin tsalle ta yi tare da rungume Momi, ‘yar dariya Momi ta yi tare da faɗin, "To kuka dai ya kusa ƙarewa, ai na faɗa miki ki kwantar da hankalinki, domin kuwa ke ce matar Safwan." Cikin wani irin farin ciki Badra ta ce, "A yau na yarda Momi na." Ta faɗa tare da fita a ɗakin da ɗan gudunta, wai alamar kunya take ji. A can ɓangaren Safna kuwa, cikin kuka take faɗin, "Ya Abdul, don Allah kar ka da ke ni, wallahi ban da lafiya ne, shi yasa ka ga ban yi wankin nan ba, kuma ban da kuɗin kilin ne. Ni ma ga kayana nan duk sun yi dauɗa, a yanzu haka ban da ko na sakawa." Ta faɗa tare da share hawayen da ke zuba a idanuwanta. Sai dai cikin mamaki Abdul ke kallonta yana faɗin, "Ke yanzu har wuyanki ya isa yanka kenan, yanzu ni nake miki magana ki raka tsalle kina ƙoƙarin kare kanki ko?" Ya faɗa cikin takaici. Girgiza kai ta fara yi tare da ja da baya a cikin ɗan ƙaramin falon nata. Ga uban turtsetsen cikinta wanda take fama da wahalarsa. Tako biyu yayi ya ƙaraso kusa da ita, rintsa idanuwanta ta yi don ta kula har ya zare belt ɗinsa. Jin saukar belt ɗin a jikinta ya sa ta rintse idanuwanta sosai. Zafin dukan yana ratsa fatar jikinta har zuwa zuciyarta. Tun tana ganin kamar za ta iya jurewa dukan har ta kasa. Ga azabar duka, ga azabar yunwar da ke addabar 'yan hanjinta tare ɗin da ke cikinta. Sosai take kuka tana ba shi haƙuri, amma ina, sai da ya gaji don kansa sannan ya ƙyale ta. Kwance take a ƙasa don ta ma kasa tashi. Sosai take addu'ar Allah ya ɗauki ranta, tabbas ta gaji da rayuwar duniya a yanzu. Kuka take mai cin rai, shi kuwa cikin shirinsa ya fito tare da kallon gefen da take, ya ce, "Oya, ki tashi mu tafi gidanku, tsohonki ba shi da lafiya." Jin muryarsa da kuma abin da ta ji ya faɗa ne ya sa ta tattaro ɗan kuzarinta ta tashi zaune. Da ƙyar ta miƙe tsaye saboda yadda ta ji gefen mararta ta riƙe, sai ciwo yake mata. Dan sosai Abdul ya dake ta sosai cikin jin haushin yadda ta riƙe belt ɗin da yake dukanta da shi. Kuryar ɗaki ta nufa, sosai take duba kayanta, sai dai kaf babu na sakawa dan duk sun yi datti. Tana duba kayan tana kuka, haka dai ta samu wata 'yar dama-dama ta saka. Da tunanin to menene ya samu abbanta kuma, hijab ɗinta ta sanya, ko ta fito har ya fita da babur ɗinsa, don haka ta fita tare da rufe gidan. Tunda ta hau babur ɗin take kukan zuci, ganin yadda ta fito cikin kaya masu dauɗa, amma shi gashi nan tsaf da shi. Sannan duk jikinta zugin duka yake mata, ga ciwon marar take ji ya tsananta gare ta, don a hasashenta cikin ya shiga watan haihuwa. Suna isowa kusa da ƙofar gidan ya faka babur ɗinsa tare da faɗin, "Ki sauka, idan kin ga ban dawo ɗaukar ki ba, ki tako da ƙafa, don ni ba bawan ki ba ne." Ita dai gyaɗa kai ta yi tare da nufar cikin gidan nasu. Tun kafin ta ƙaraso ƙofar gidan ta hango yayyanta, sosai ta yi kewarsu, don wasu daga ciki tun da ta yi aure ba sake haɗuwa ba. Kasancewar mijin nata ba mai bari tana yawan zuwa gida ba ne, domin kuwa idan bata manta ba zuwanta na huɗu kenan tun lokacin aurenta har zuwa yanzu. Cikin farin ciki ta isa gare su, sai dai ganin yanayin shigarta ya sa suka fara mata wani kallo, tamkar sun ga wata wadda ba santa ba. Take jikinta yi sanyi ganin yadda 'yan uwan nata suke amsa gaisuwarta. Jiki a sanye ta nufi cikin gida da tunanin abin da 'yan uwan nata suka yi mata. A ranta ta raya, kila kuma na yi musu wani laifin ne, amma dai zan tambaye su idan na sake fitowa, don sosai abin ya dame ta, sai dai ta bar wa zuciyarta. Tana shiga gidan ta hango mahaifiyarta zaune a bakin kofarta a saman kujera 'yar tsugunnu tana kulla kayan miya. Kasancewar yanzu sana'arta kenan kuma sosai take samun ciniki. Su mamu da mama kuwa dukkaninsu suna ƙofar mama a zaune suna sana'ar tasu, wato kullawa da warwarewa akan baiwar Allah wadda samsu din ba sa gabanta. Ita yanzu babban abin da ke gabanta shine ta ga daidaituwar auren diyarta. Tana burin yarta ta samu yanci a gidan mijinta, tana burin ganin yarta ta a ƙarƙashin inuwa mai kyau. Sai dai a kullum al'amarin yarta ta gaba gaba yake yi, kullum gwanda jiya da yau. Jin sallamarta ya sa mami ɗago kanta daga duken da ta yi, cike da farin ciki ta kalli ƙofar shigowa gidan. Sai dai ganin Safna a cikin irin wannan yanayin ya sa a take ta nemi farin cikin nata ta rasa. Ganin yarinya cikin kaya masu dauɗa, kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa yunwa har ta ci ƙarfinta. Cikin farin ciki Safna ta rungume mahaifiyar tata tana faɗin, "Na yi kewarki mami na." Mami kuwa cikin ɓoye damuwarta ta ce, "To za ki fara ko? Ki tafi ki gaida iyayenki, ga su can suna kallon rashin kunyarki." Yar dariya ta yi tare da tashi ta nufi su mamu. Gaishe su ta yi cikin taɓe baki mamu ta amsa. Mama kuwa kallonta ta yi daga sama har ƙasa ta ce, "To ke kuma daga ina haka sai ka ce wacce aka tono a cikin ƙasa? Kin shigo wata yargaje yargaje da ke." Shiru ta yi tare da share hawayen da ta ji suna sauka a kumatunta.
Sannan ta juyo ta baro gurin. Ɗakin maminta ta shige, ganin mamin ta ita ma tana ɗakin. Abinci mami ta haɗa mata, sannan ta fita ta siyo mata zoɓo. Sosai Safina ta ci abinci, don dama yunwa take ji ba 'yar kaɗan ba. Bayan mami ta kula da dawowar nutsuwar 'yar tata ne yasa ta kalli ta ce, "Safna, me yasa kika fito gidanki a haka? Ko biki kula da kayan da ke jikinki bane?" Tuna annurin da ke fuskar ta ya ɓace, shiru ta yi. Sosai mami ta matsa mata da son jin damuwar 'yar tata, don a ganin ta ya zama dole ta ji abin da ke damunta. Idan ya so sai a yi wa tufkar hanci, don gaskiya ta fara gajiya da wannan tsanani na mijin 'yar tata. Don dukkan wasu abubuwa da ke faruwa suna zuwa kunnenta. Cikin kuka Safina ta fara sanar da mami irin zaman da suke yi da Abdul, wanda sosai hankalin mami ya tashi. Ganin yadda mami ta ɗaga hankalinta yasa take ganin da ta sani da bata sanar da ita komai ba. Kallon mami ta yi ta ce, "Mami, ki daina damuwa, na san insha Allah wata rana zai daina, saboda na san cewa babu wani abu da yake tabbatacce." Ke rufe min baki, dama ke mai kika sani, ai idan aka ƙyale shi zai ɗauka baki da galihu ne. Wannan irin rashin imani har ina, ga yunwa ga duka, baya ko duba halin da kike ciki. Yanzu idan ba rashin imani ba da wannan tsohon cikin zai zage da keki, to dole ne in sanar da mahaifinki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗa cikin ƙunar zuciya, ganin sai faɗa mami take yi. Hakan yasa Safina ta ɗan kalle ta cikin damuwa ta ce, "Mami, dan Allah kar ki faɗa wa abbanmu, kin ga ba shi da lafiya." Cikin takaici mami ta ce, "Ai Safina, abbanku ya samu lafiya, dan jiya aka sallamo ma asibiti. Kowa ya je gaishe shi amma shiru babu ke, sai faman tambayar ki ake yi. Ƴan uwanki mata sai zariyar zuwa gaishe shi suke yi da kayan abinci. Kusan kullum sai sun zo, wani abin ma har da gayya suke min dan kawai na ji haushi. Ga abbanki kullum sai ya tambaye ki, amma wannan azzalumin yaron ya ƙi faɗa miki balle ya bari ki zo ki ganshi. Sai yanzu ne da ya ga dama shine zai ɗauko ki ya kawo ki da maraicen fari. Sallamar Abba ce ta katse mami daga zabga faɗin da take yi cikin ɓacin rai, don dawowarsa kenan daga masallaci don yin sallar magariba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.